Jama'a barka da fatan dai kuna lafiya. Na san da yawa suna tambayar kansu kaɗan daga cikin tarihin rayuwata, musamman irin yadda na fara bidiyo. To a yau da ikon Allah zan gaya muku kaɗan daga cikin irin yadda na fara bidiyo, irin wahalhalun da na sha, irin nasarorin da na sha da sauransu can daban. Duk zan gaya muku a cikin wannan bidiyo da Allah su ya yarda. Da farko dai sunana Uzairu kamar yadda kuka sani, sannan sunan da yake gaba da ya kasance na rubuta shi a harafi uku kawai wanda ake cema ABZ, sunan mahaifina ne wanda ake kira Abu Z, kenan sai na takaita shi na maida shi ABZ. Na fara wannan harka ce ta bidiyo a shekarar 2021, 2021 kenan. A lokacin na kasance ina YouTube ne kawai saboda abin ya burge ni sosai. Ina ganin da yawa suna wata harka ta YouTube, suna samun alheri a ciki, suna faɗakarwa, mutane suna amfani da su ko in ce suna amfana da su. Sai ni kuma abin ta wani ɓangare ya burge ni, ni ma ina so na kasance ɗaya daga cikin masu ƙirƙirar bidiyo a social media. Kawai to sai na ɗauki shawarar cewa me zai hana na fara bidiyo ni ma a cikin social media. Sai na fara neman sanin irin yadda ake bidiyo, irin yadda bidiyo yake tafiya da sauransu can. Da ikon Allah sai na samu wasu abokai guda uku wanda a lokacin mun so ne mu fara tare. Na zo na ce musu gashi gashi ina da wata fikira ta fara yin bidiyo, amma ban sani ba idan kuma abin yana burge ku kawai sai mu fara tare. A lokacin gashi kowa daga cikinsu ya nuna mini cewa a shirye yake domin mu fara. Ashe su kuma kamar kun gane shi mutum ta wani ɓangare yana da wata ɗabi'a. Misali idan ka zo mishi da wani sabon abu wanda abin misali yana da matuƙar burgewa sosai, to zai ce maka ne kawai eh a shirye yake shi ma domin ya shiga cikin watan harkar. Amma kuma kaɗan da kaɗan sai na fara gane cewa ashe kamar abin yana burge su ne, amma kuma ba su shirya fara abin da gaske ba. Kawai sai na samu kaina ni kaɗai a cikin wani hali inda a lokacin ina tare da mutanen da sun shirya domin mu fara wani aiki tare, sai yanzu gashi sun juya mini baya, kowa ya nuna cewa ba zai iya ba, abin akwai wahala da sauransu can, babu wanda zai kalle ka. Na samu kaina dai cikin wani hali inda na ce wai ko zan daina ne. Na ce Uzairu bai kamata mu daina ba. A lokacin fa ban ma yi bidiyo na na farko ba, babu wanda ya sani a duniya. Amma yau ina gode ma Allah, ko iya nan na tsaya na san da cewa na taɓi rayuka da yawa a cikin duniya sosai ba kaɗan ba. Kawai sai na fara kaɗan da kaɗan, na buɗe tashata ta YouTube a shekarar 2021, 2021 kenan. Na fara bidiyo na sai da na yi wajen kusan wata 9 kowace rana ko in ce kowane sati sai na bidiyo, amma babu wanda yake kallon bidiyo na. Sai na ce Uzairu ashe abin ga da abokanka suke gaya maka na cewa babu wanda zai kalle ka, na ce fa abin da gaske ne. Daga nan na ce okay, to yadda za mu yi shine kawai zan daina ne. Daga nan na ce okay, zan daina sha'anin bidiyo ne kwata-kwata a cikin rayuwata. Kawai na daina, sai da na yi wajen wata 3 na tsaya na yi ma kaina wata tambaya, na ce wai shin kasancewar na daina sabida mutane ba su kallo na ne, ko kuma akwai dalilin da ya sa na daina, ko kuma menene ya sa na fara bidiyo? Shin ina tunanin samun nasara ne nan take, ko kuma ina so ne dai in yi aiki da gaske in jira lokaci? Kawai sai na gane cewa abin da ya fi dacewa gare ni shine na fara wannan bidiyo na ci gaba da yi, da ikon Allah wataran sai dariya. Yau kuma gashi ina godiya ga Allah sosai ba kaɗan ba. Da na fara na yi wajen watanni 2 kuma ina wannan sha'ani na bidiyo, Allah da ikon shi wata rana ina ga ranar Lahadi ce, a watan ranar na saka wajen bidiyo 3 a lokaci guda. Kawai na tafi na zauna. Irin misali na ce yadda aka saba ne babu wanda zai kalli bidiyo na da sauransu can. Kawai na tafi na zauna. Nan take sai na fara jin irin wayata ta fara wata ƙara, irin kamar mutane suna comment, suna like, suna bibiya ta da sauransu can. Na ɗau wayata na fara dubawa, na ce kai, na lura cewa bidiyon da na saki ba a ma minti 30 ba an samu wajen mutum 2000 sun kalle shi. Alhali kuma duk bidiyon da nake yi mutum uku ne ke kallon shi, mutum huɗu, mutum biyar. Idan mutane sun yi yawa to mutum 50 ne. Sai gashi kwatsam na saki wani bidiyo ba a ma yi minti 30 ba wajen mutum 2000 suka kalle shi a lokaci guda.
Nan take na rasa ta ƙaƙa ne hakan ya faru. A nan ne na gane wani babban darasi wanda nake so kuma ku riƙe shi a cikin rayuwarku. Duk abin da kake yi, ka dage, kada ka daina. Kada ka ce wai sabida baka samu nasara ba wannan zai sa ne ka daina da sauransu can. A'a. Ita nasara tana zuwa ne da lokacinta. Da ya kasance kana abu baka daina ba, to lokaci ne kawai za ka jira domin ka cimma wata nasarar taka. Wannan shine darasin da na fahimta a watan ranar. Na ce ashe sakamakon abubuwan da na shayi a da, yau gashi na ga cewa ya faru. Na sha yin bidiyo wajen sama da bidiyo 30, babu wanda ya kalle su. Amma a watan ranar bidiyo guda ne kawai na yi, sai gashi duniya kuma ta fara sani na. Nan ne na gane ikon juriya, na gane ikon rashin dainawa. Shin da a ce lokacin da na daina na wajen wata 3 ban yi bidiyo ba, da a ce na ci gaba ne da watan kasala, na ce babu wanda zai kalle ni da sauransu can, da shin zan kai inda na kai yau? Amma kasancewar na mai da hankali na, na dage, yau gashi cikin ikon Allah duniya gabaki ɗaya ta san ni. Babu ƙasar da zan je idan akwai Hausawa a cikinta in rasa haɗuwa da wanda ya san ni ta dalilin bidiyon da nake yi. Saboda haka wannan ya saka ni farin ciki sosai, ya koya mini abubuwa da yawa, sannan kuma na samu alheri sosai ba kaɗan ba. Yanzu kuma sai na tsaya wata rana na ce shin da a ce na daina tun farko fa, da yau zan shiga cikin wata irin nadama wadda ban taɓa yi a cikin rayuwata ba. Darasi na musamman, duk abin da za ka yi cikin wannan rayuwar, kada ka sare, ka dage, ka jure, ka ci gaba da yi. Nasara lokaci ne gare ta, ba a yi mata gaggawa. Ba dan ka fara ba ne ka yi bidiyo ɗaya, bidiyo biyu, bidiyo uku zai sa ka yi nasara nan take. Ka jira lokaci, kullum ya kasance kana gyara abubuwanka, da sannu a hankali za ka cimma nasara wata rana.